أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. باي haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Uwa, assalamu alaikum wa
Barkamu da saduwa a wannan yammaci na 20 ga watan Ramadan shekara ta 1427 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 12 ga watan 10 shekara ta 2006 miladiya.
barkamu da saduwa.
A yammacin jiya idan ba a manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 99 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Tauba. Yau za mu tashi kan aya ta 100 daidai. Akwai tambayoyi kamar haka. Mai tambaya na farko ya ce, a kwanakin baya ka kai ziyara jamhuriyar Nijar, wanda kuma ka ba da ansa dangane da wankan janaba wadda ta ɗaure wa mutane kai. Abin da ya ɗaure kai ɗin, ka yi bayani akan halaccin wankan janaba wanda babu alwala a ciki. Haka ne, wankan janaba yana da siffa guda biyu. Akwai siffa da ake cewa sifatul ijza, ta wadatar. Akwai kuma sifa da ake kira sifatu kamal, siffa ta kamala. Wankan janaba a siffarsa ta kamala shine idan ka zo za ka yi wanka ɗin ko za ki yi wanka, ga ruwan a gabanka. Farkon abin da za ka fara yi, za ka karkato bakin mazubin ruwan ka wanke hannunka so uku, sannan sai ka tsoma hannu a cikin ruwan sai ka ɗebo sai ka wanke gabanka. A daidai lokacin da za ka wanke gabanka, a lokacin za ka ƙulla niyya ta wankan janaba wanda yake wajibi ne, wanda yake farilla ne, wanda yake dole ne. Idan ka wanke gabanka, ma'ana ka yi tsarki kenan, to daga nan kuma wato sai ka yi alwala irin yadda kake yin alwala ta sallah. Ba wani bambanci da kowace alwala ta sallah. Abinda duk kake alwala za ka yi, sai abu ɗaya na ƙarshe shine wanke kafafu sau uku. To wannan sai ka ƙyale shi, ba za ka yi shi ba. To daga nan gurin sai ka ɗebi ruwa a cikin tafin hannunka ɗaya sai ka zuba a kanka. Ko da yake kafin haka ya kamata ka tsoma yatsunka guda hannunka guda biyu a cikin ruwan da kake wanka da shi, ba tare da ka ɗebi ruwa ba ka fito da shi, sai ka mummurza kanka, saboda kowane gashi da ya buɗe lokacin da mani ke ƙoƙarin fita daga jikinka ya koma yadda yake. Dan gashin ɗan adam yakan bubbuɗe, musamman gasunsa na ka, gashinka idan ka zuba ruwa a haka na iya haifar maka da ciwon kai ko wani abun na daban. To bayan ka mummurza kanka, to shine sai ka kamfaci ruwa cikin tafin hannu sai ka zuba a kanka, ka tabbatar ya game ko ina a kanka. Ɗaya kenan. Ka sake kamfata na biyu, ka tabbatar ya game ko ina a kanka. Sannan kuma ka sake kamfata na uku, ka tabbatar ya game ko ina a kanka. To idan kai wannan shine sai ka ɗebi ruwa ɗin kuma ka game dukkan jikinka da shi, kana mai farawa da ɓangaren ka na dama kafin ɓangaren ka na hagu, tsagen jikinka na dama kafin tsagen jikinka na hagu, ka tabbatar ruwa ya taɓa ko ina. To idan ka yi wannan ne ka kammala, abu na ƙarshe shine sai ka wanke kafar dama ka kuma wanke kafar hagu, cikon alwalar da ka riga ka faro. To wannan ita ce siffa ta kamala a wankan janaba. In wankan janaba ne haka ake yi, in wankan haila ne haka za a yi, in ma wanka ne na biki, jinin biki ya ɗauke, haka mace za ta yi. Bambancin su kawai shine niyya, niyya ce take bambanta su. In za ka yi wankan juma'a ma haka za ka yi, in za ka yi wankan idi ma haka za ka yi, bambanci shine niyya. To wannan ita ce siffa ta kamala. Kun ga idan kun lura da wannan siffa, wato tsarki, wato mutum ya wanke gabansa ko al'aurarsa kenan, wanda a lokacin zai kulla niyya. Daga nan gurin sai alwala, cikakkiyar alwala. Daga nan gurin sai wanke kai so uku, kuma ruwan da mutum zai ɗiba kare wuce cikin tafin hannu ɗaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Daga nan gurin sai game jikinsa dukkan ruwa, daga nan sai wanke kafafu. Idan ka ɗauka sai ga ababai guda huɗu ne ake yi a cikinsa.
Barkamu da saduwa a wannan
Kar ka manta da niyya, niyya kuma mahallinta a zuciya ne. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa.
Za mu jin bayan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amma idan mutum zai siffa ta al-ijza wadda ta wadatar, wadda ba sai kai alwala a ciki ba, kana zuwa kayan niyyar yin wanka din, kana kulla niyya a cikin zuciyarka, kawai sai ka ɗebi ruwan ka watsa a jikinka ya game ko ina.
Barkamu da saduwa a wannan
In ma wani kududdufi ne ko gulbi ko rami a gabanka ko swimming pool ɗin nan da ke wurare, sai ka yi tsallaka fada a ciki.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da saduwa a wannan
Ka kulla niyya, da ka fito abin da zaka yi shine abu guda biyu. Na farko ka ɗebi ruwa ka kurkure bakinka, sannan kuma sai ka ɗebi wanda zaka shaƙa ka fyace na hancinka, shikenan ka kammala wanka. Kuma ya halatta ka yi sallah da wannan wankan. Hadisi cikin Sahih Muslim ya nuna haka.
Barkamu da saduwa a wannan.
Ina jin babu wata wahala a cikin wannan. Sai dai wanda ya wanka na farko ya fi ka kamala, saboda ya bi ka'idojin duk yadda suke, dan haka yana da kamala, wankansa ya fi cika, ya fi kalada.
Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wanda ya na biyu kuma yayi, kuma in yayi sallah da shi kuma yayi.
Dan kasancewa ba a yi alwala ba, wannan ka'ida ce ta malamai cewa ƙaramin kari idan sun haɗu da babban kari, to da ka kawar da babban kari ƙaramin ma ya tafi.
Barkanmu da saduwa
Amma ba lallai ba ne dan ka kawar da ƙaramin kari ya kasance babban kari ya shiga ciki.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ma'ana al-hadathul asghar yatalasha fil hadath akbar.
Barkanmu da saduwa.
Shi ƙaramin kari wato shine bawali, bayan gida, mazi da sauransu, yana narkewa ne a cikin janaba. Lokacin da ka wanke janaba ka wanke su gaba ɗaya.
Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ina fata an fahimta. Wannan shine abin da na faɗa a wancan lokaci, sannan kuma shine na sake maimaitawa a yanzu, kila sai dai ko bayanin na yanzu ya kasance ya fi na da fitowa.
Barkanmu da saduwa.
Mai tambaya ta gaba yana cewa raka'atan alfajr idan mutum bai same ta ba yaya zai yi? Ya zo ya samu a masallaci har an shiga sallah. Idan an da ka zo ka samu an shiga sallah ta asubahi, kai tsaye zaka yi niyya ka shiga cikin sallar asubahi, tunda manzo Allah ya ce idza uqimatis salatu fala salata illa al-maktuba. Idan an riga an tsayar da sallah ta farilla to ba wata sallah ta nafila da zaka yi. Idan ka shiga aka kammala sallar asubahi da kai, to ya halatta ka tashi a nan take ka yi raka'atan alfajr dinka. Manzo Allah ya ga wani mutum bayan an kammala sallar asubahi a masallacinsa ya tashi ya yi sallar nafila raka'a biyu, sai ya tambaye shi me kai, sai ce raka'atan alfajr ce ta kubuce mun ban yi ba, na zo an fara sallah, yanzu da aka kammala shi ne sai ne ta. Sai manzo Allah ya tabbatar da shi, bai ce yayi kuskure ba. Dan haka hadisin da ke nuna karhancin yin sallah ta nafila bayan sallar asubahi har sai gari ya waye bai shafi wannan ba wanda raka'atan alfajr ta kubuce masa.
Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan
Wancan hadisi ne am, wannan kuma khas, la ta'aruda bainal am wal khas. Mai tambaya ta gaba ya ce shin ya halatta mutum ya sayo mashin naira 60,000 sai ya baka ka rinka yin acaɓa da shi da yarjejeniyar cewa kullum zaka bashi 500 har tsawon wata 7, in aka yi wata 7 mashin din ya zama naka?
uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Bai halatta ba.
Barkanmu da saduwa a wannan
Wannan riba ce, riba ce. Don menene dalilin kun gina abu akan abin da yake babu tabbas, cewa ga mashin din kullum ka kawo 500, in aka yi wata 7 ya zama naka.
ila mutum bayan haka uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ya yau ina da lafiya, gobe ban da lafiya.
Barkanmu da saduwa
Ranan da na yi aiki zan iya samun 500, zan iya samun ma sama da 500. Wata rana kuma a iya waye gari gashi na yi aikin kuma ban samu 500, bai samu 500 din ba. Wata rana a iya kwana 3 ban ma yi aikin ba fita ba, kuma dole sai na nemo 500 a ko ina take na bashi.
uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yamma.
Wannan tsabagen jari hujjanci ne, mazhabi ne na capitalism wanda babu tausayi da rahama a cikinsa. Don haka haramun ne, haramun ne, haramun ne.
Ila mutum bayan haka uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ya kamata ku gane wannan. Don ƙarshe abin da zai faru, mashin ɗin nan na naira 60,000 ya tashi a naira 105,000.
Barkanmu da saduwa a wannan yamma.
Idan kai lissafin wannan wata 7 haka zai zama. A madadin gashi kuɗinsa yanzu wannan daidai yake da a ce yanzu ga mashin in kana da naira 60,000 kawo, amma idan bashi ne daga nan zuwa wata 7 to ya zama 105,000.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan
Bai a tanifi bai a kenan. Bayan hadarin da mutum zai shiga ciki na babu hutu wajen sai ya haɗa waɗannan kuɗaɗen. Da haka duk masu yin wannan kasu ɗauka cewa suna kasuwancin da ya halatta, bai halatta ba ko misƙala zarratin. Wanda ya gina da bisa ga rashin sani, muna fatan Allah ya yafe masa, amma daga lokacin da mutum ya ji dole ya gyara. Kun ga yanzu wannan zalunci shine ake a matsayin ɗaiɗaikun mutane, kuma shi ake a gwamnatoci. Waɗansu daga cikin jami'an gwamnati sukan haɗa kai da kamfanoni sai su karɓo wa mutane mashina a baiwa ma'aikata bashi na dole, ko kayan niyya ko baka yi niyya ba. Mashin ɗin su kila ya tashi akan naira 40,000 40,000 a wajensu, amma kuma a baka kai ma'aikaci za a riƙa cirewa a albashinka zai tashi akan naira 100,000 ko naira 100,000 da wani abu. To daidai yake da wancan, haramun ne, haramun ne, haramun ne. Idan gwamnatoci suna so su ji tausayin al'umma, idan suka sayo shi naira 40,000 da wahalarsu da dako da aka kawo shi har ya zo ofishin karamar hukuma ko sakatariya ta jiha ko gidan gwamnati, to duk wani a kaddara sun sa 5,000 a kai.
uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan
To shikenan sai su baiwa bayan Allah cewa za ku biya 45,000, kuma za a riƙa cirewa a cikin albashinka, ka riƙa biya da kaɗan kaɗan.
alaikum wa rahmatullah.
To kaga wannan babu laifi, ina fata an fahimta.
Barkanmu da saduwa a wannan
Amma abin da suke na wahala da bayan Allah ai babu tausayi a ciki. Gwamnati ta sai abu 40,000 kuma ta sayar maka 100,000, ma'ana ta ninka ta sake ɗora wani abu a kai, kuma a riƙa cirewa albashinka.
uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah.
To galibi sukan haɗa kai ne su waɗansu daga cikin ɓata garin ma'aikatan gwamnati ko masu faɗa a cikin gwamnati ko masu mulkin, su haɗa kai da kamfanoni dan can za su yi kashi muraba.
Barkanmu da saduwa
Dai idan kamfani ya kawo mashin ɗin, shi kansa a naira 40,000 ɗin ya ci riba, ko in ya sayar 50,000 ko ya sayar 60,000 ya ci riba.
assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amma yanzu za a sai mashin ɗinsa kowane ɗaya akan naira 70,000, 30 30 ɗin ta wannan shi jami'in gwamnatin ce da ya shiga tsakiya.
Barkanmu da saduwa a wannan
Shi yasa ku ma'aikata ba a baku zaɓi, kawai ana baku bashi ne kan ko kun yadda ko ba ku yadda ba. Kaga tsabar zalunci kenan da ta'addanci. Dan meye dalilin da za a matsa mun sai na karɓi bashi in nace ba na so fa?
assalamu alaikum wa rahmatullah.
To waɗannan haka ake a galibin waɗansu ƙananan hukumomi da waɗansu jihohi, da haka ya kamata a gyara. Wani ne ya haɗa magani
Bayan haka uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah.
na ɓeraye saboda ɓeraye sun dame shi, sai samo wani bam da ake cewa bam ɗin ɓera, wanda ake sa a cikin abinci sai ɓeraye su ci su mutu.
Barkanmu da saduwa a wannan
Bisa ga tsautsayi sai ya ajiye a wani wuri, sai wani yaro ya ɗauka ya ci ya mutu. Me hukuncinsa?
bayan haka uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Hukuncinsa ya yi kisa bisa ga kure ba da niyya ba.
Barkanmu da saduwa a wannan
To idan ka kashe musulmi wanda yake cikin gari na musulmi bisa ga kure ba da niyya ba, abu biyu ne a kanka.
bayan haka uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Abu na farko addiyatu, wato diya.
Barkanmu da saduwa a wannan
Diyarsa kuma bisa ga zancen da shi ya fi ƙarfi cikin zantukan malamai, wato raƙuma 100 ko abin da yake daidai da raƙuma 100 ta fuskar daraja, value ɗinsa ya kai raƙuma 100. To raƙumi 100 miliyan nawa kenan? To waɗansu malamai kuma sukan yi kiyasan sa da azhab wal fidda. A kiyasan bana dai da aka yi kusan diyar mutum musulmi wajen miliyan 8 sai da doriya. Idan ka kashe mutum musulmi bisa ga kure ba da niyya ba, ka ko mota ka kaɗe shi ya mutu ba da niyya ba, ka yi niyyar kashe shi ba, to wannan miliyan 8 za ka biya diya in za ka karɓi diya a wajenka. Inda a ce za a riga karɓar diya a ƙasar mu ta wannan kisa da ake yi, da direbobi sun rage ganganci, da kuma sun rinka canja taya akan kari. Amma galibi haɗurran da ake ko a cikin gari ko akan tituna, taya ce ta suɗe ta suɗe, sannan kuma ga overload.
bayan haka uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan
Direba ya ɗauki mutum 5 a baya, ya ɗauki mutum 3 a gaba, har da shi na 4, sai ya ce daga kafar ka sannan ya canza giya. Sannan kuma ga taya ta saɗe, kuma ya rinka yana ɗaukan waɗannan fasinjan ya karɓi kuɗin su, kallon agogo yake yi cewa yaushe wannan kuɗin za su zama halal dan yayi maza ya sake ɗauko kuɗin su.
uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan
Da haka sai ya riƙa gudu sama da kima, motar ta zanto ta fita daga control ɗinsa, ta fita daga ƙarƙashin gudanarwarsa, saboda fashewar taya, saboda waɗansu ababai, sai ga mutane sun mutu. To wannan da sai a karɓi diya, in ya kashe mutum 4 a karɓi miliyan 8 8 har su 4.
bayan haka uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan
Da kuma ita diya yadda take, mutum da ya kisan ba shi kaɗai zai biya ba, shi da waɗanda ake kira al'aqila. Al'aqila bisa ga zance da yafi ƙarfi su ne aqriba'uhu almuta'assibuna lahu, danginsa ta ɓangaren uba su ne al'aqila, kamar yayyansa da ƙanne maza duk suna cikin aqila, ƙannan mahaifinsa maza suna cikin aƙila, ƴaƴan ƙannan mahaifi suna ciki, yayyan mahaifinsa maza suna ciki, ƴaƴan ƙannan wan mahaifi maza duk suna ciki, kakansa namiji in yana nan duk suna ciki.
sunnatihi ila bayan haka uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci ila bayan haka uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan
Waɗannan su ne aƙila. Tare da shi za su haɗu a har haɗa kuɗin, ko da shi yana da kuɗin da zai biya duka zai za su haɗu a har haɗa dan a biya diya.
haka uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah.
To hikimar wannan shine, kaga in kun san an caje ku wannan gobe za ku ƙyale ya tukin ganganci?
Barkanmu da saduwa a wannan
Ba za ku ƙyale shi ba. Kaga wannan fa darajar rai na musulmi kenan a wajen addinin musulunci. Amma mun riga mun saba, sai mutum ya tukin ganganci ya kaɗe mutane, sai ya ce Allah ne ya kaddara, sai a ƙyale shi. Wannan tawakkalin ƙasar mu, tawakkalin mutanen mu, idan ka karɓi diya sai a kamar ka sayar da uwanka ne. Wannan kuma jahilci ne. Ita diya din dan ta tsare mutunci, ko da akwai kuskure a ciki, to amma akwai wani kuskuren da mutum yayi wani abu. Da haka dai mutum zai biya diya, daga nan gurin kuma sai ya kafara. Diya idan dangin wanda ka kashe suka ce sun yafe shi kenan, ta faɗa kanka, sai kafara. Kafara ko mutum zai yantar da baiwa mummuna. Idan baya da halin yantar da baiwa mummuna, to sai ya azumi na wata 2 a jere ba tare da ya sha ruwa ba har sai ya karasa. Wannan shine hukuncin wanda ya kisa bisa ga kure. Kaman ka harba kibiya dan harbar tsuntsu sai ta je ta kashe wani a gona ya faɗi ya mutu, wannan kai kisa bisa ga kure. Kamar ka ɗauki bulala wadda ba ta kisa sai ka daki wani da ita sai kuma ya faɗi ya mutu, duk wannan kaga ba ta kisa, amma ka kashe shi ba da niyya ba ko wani abu makamancin haka. Cikin siffofin da malamai suke bayarwa, akwai siffofin da an yi ittifaki, akwai kuma siffofin da akwai saɓani a ciki. Tambaya ta gaba mai ita yake cewa sahabban manzon Allah sun mutu a fagen jihadi, suna mushahidun. Ni ban taba ganin wannan kalmar ba a duniya da wannan ma'anar. Suna shuhada'u ne zaka ce, ba mushahiduna ba. Mushahiduna ba yan kallo. Shin mu yaya za mu yi mu ma mu je mu yi jihadi mu mutu mu zama shahidai? Gashi muna ganin irin abubuwan da ake yi wa 'yan uwanmu musulmi a Palestine, Afghanistan, Lebanon da sauran wurare. Maganar cewa sahaban annabi sun mutu gaba ɗaya sun shahada, wannan ba gaskiya ba ne. Allah ma bai shar'anta jihadi ba don ku mutu ku duka.
Shi yasa ma annabi da ya je fagen Badar bai roki mutuwa ba, ya roki nasara ne. Kaga yana daga cikin ababen da idan mutum bai a hankali ba sai ya fada cikin kuskure bai sani ba. Shahada tana da falala ko shakka babu, kuma ana so ka sa ranka same ta, amma ba a roƙon cewa ya jama'a, ya Allah, ya Allah ka sa mu duka mu yi shahada. Abin nufi in muka mutu mun duka, to kuma duniya ta zama ta kafirci tsantsa. Shi kuma Allah ya sharanta addinin dan saboda yayi rinjaye akan sauran addinai. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Shi yasa Ubangiji subhanahu wa ta'ala bai kaddara sahabbai ya zanto gaba ɗaya shahada suka yi ba. Aslan ma tsakanin waɗanda suka mutu a wajen yaƙi da waɗanda suka mutu a gida, su waɗanda suka mutu a gida ba tare da sun ba a fagen yaƙi ba sun ninninka waɗanda suka mutu a wajen yaƙi ninkin ba ninki. Shahidai adadin su kaɗan ne ya an kwatanta da waɗanda su kuma ba a shahada suka mutu ba. Ina fata an fahimta. Shi yasa Ubangiji ta ke zabarwa kan ayyaki, in yamsaskum qarhum faqad masal qauma qarhum mislu wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas wa liya'lam Allahu alladhina amanu wa yattakhidha minkum shuhada. Dan Allah ya bayyana da mummunai na asali, shi yasa aka saranta jihadi, kuma domin Allah ya riki wasunku a matsayin shahidai. Min kaga tabaidiyya ce, wa yattakhidha minkum shuhada wallahu la yuhibbu zalimin wa liyumahhis Allahu alladhina amanu wa yamhaq al-kafirin. Dan Ubangiji ya tace imanin mummunai a ga mummunai na gari, sannan a kaskantar da kafirai. Su za su kaskantar da su? Ko mummunai da kuke da to idan kun shahada ku duka fa. Da Khalid bin Walid duk irin rumtsi da ya shiga, Allah bai kaddara masa shahada ba. Shi kansa yake jin takeici yayi mutuwar gida, ya ce ba wani gumurzu, ba wani rumtsi, ba wata gwagwarmaya, babu wani kwazazzabo, babu wani wuri da za a yi wa maza ƙofar rago dan a karsu face sai da na shiga na fita. Allah bai kaddara min in shahada ba. Wa ha ana za a mutu kama ya mutu al-ba'ir, gashi zan mutu a gida irin yadda raƙumi ke mutuwa a garke. La namat a'yunul jubana, ya ce kai matsorata, Allah hana idanunku bacci. Ma'ana yana nufin cewa in tsoro kana yi ne dan kar ka mutu, to ai ita kanta shiga a haka kuma ba ta jawo mutuwa. Ina fata an fahimta. Waɗansu ke cewa ai guduwa ba ta maganin mutuwa, abin da ke maganin mutuwa shine tarar mutuwa ga dangada, shine ke maganin mutuwa. Amma dan ka gudu wato baka abin nan ba. Shine suke cewa laysan nukusu alal adbari makrumatan innal makarima iqdamun alal asali. Wato ka gudu ka ja baya, wannan ba shine karamci ba, ba shine mutum ba. Abin da yake karamci, kaga an dana tarko ka bi ta kai ka wuce dan ka je ka samu maza a yi gumurzu, wannan shine karamci. Dan haka dai ba dukansu suka yi shahada ba. Shahada ko shaka babu falala ce, daraja ce, amma kuma Ubangiji ta Allah ya karrama waɗansu da ita, waɗansu kuma bai karrama su da ita ba. Ko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai mutu a fagen yaki ba, ba a fagen yaki ba. Haka Abubakar Siddiq da Umar da Uthman da Ali duk ba a fagen yaki suka mutu ba, kuma kaga su ne mafifita cikin wannan al'umma. Dan haka dai ina so in ce dai fahimtar nan taka ta cewa sun yi shahada sun mutu ba haka ba ne, ma'ana wasu su ne suka yi shahada suka mutu. Ya rage na yaya za a yi mu yi jihadi mu ma mu mutu a wajen yaƙi, ta za ka yaya za a yi mu yi jihadi dan mu ci nasara waɗansu mu kuma su yi shahada. To wannan shine ake buƙata. To jihadi yana bukatan tanadi, wa iddu lahum mastata'tum min quwwa. Shi kuma isti'dad tanadi iri biyu ne, akwai al-istidadul maddi, akwai al-istidad ar-ruhi. Akwai kimtsi da shirin zuci, akwai kimtsi da shiri na fili. Shirin zuci wato shine gyara aqida, gyara imani, babu shirka, babu bid'a, sannan ba girman kai, babu hasara, ba ganin kyashi, ba ninkufarci a cikin zuciyarka game da wani mummuni. To wannan aqida ta yi kyau kenan. Kad aflaha man zakkaha wa kad khaba man dassaha. Zuciya ta gyaru, an samu aqida, sai kuma a gyara gabbai ta hanyar ibada, a gyara halaye da akhlaq, sannan kuma sai a yi tanadi na ganin ido. Shine akwai cikakken training, akwai cikakken tanadi, akwai kimtsi, akwai shiri, akwai shugaba wanda zai jagorance ku ƙarƙashin littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda yake da umarni da hani a hannunsa. To ta hanyar haka ake yin jihadi. In ba haka ba, da abubuwan da ake galibi yanzu ba jihadi ba ne, faɗa ne. Yanzu idan arna suka tsokane ku suka zo za su rusa masallacin ku, dole ku tsaya ku kare. Za su rushe makarantar islamiyya, dole ku kare. Amma a wannan lokacin ba jihadi ba ne, faɗa ne. Baya daidai da jihadi na musulunci, dan shi dole sai da shugaba wanda aka yi wa mubaya'a da sauransu, dole akwai ka'idoji nashi. Wannan kuma faɗa ne, shi kuma faɗa ba a ce maka haramun ba ne ba, dan an halata ma ko dukiyar ka kare ballata na masallacin ka. Ko manzo Allah ce man qutila duna malihi fa huwa shahid, wa man qutila duna dinihi fa huwa shahid, wa man qutila duna irdihi fa huwa shahid, wa man qutila duna nafsihi fa huwa shahid. Duk wanda aka kashe yana ƙoƙarin ya kare kansa yayi shahada. Duk wanda aka kashe yana ƙoƙarin tsara dukiyarsa yayi shahada. Duk wanda aka kashe yana ƙoƙarin kare mutuncinsa.
Kamar waɗansu zo za su yi wa matarka fyaɗe, sirefin ɗinta, matarka ko ƴarka ko wata wadda kake da ta cewa a kanta, ka tsaya ka kare ta har ka mutu akan wannan, kayi shahada. Amma nan ba ta daidai da shahada ta mutuwa a filin yaƙi. Dan shahadar mutuwa a filin yaƙi ba za a yi maka sallah ba, ba za a yi maka likafani ba, haka za a binne ka da jinin da ke jikinka, ko wankewa ba za a yi ba. Za ka tashi ranar tashin kiyama, al-launu launu dami war rihu rihul misk, launin launi na jini amma yana kanshin turare. To amma wannan shahada irin wannan ta gida, za a yi maka wanka, za a yi maka likafani, za a yi maka sallah, amma sunanka kai dai kai shahada, an baka hukunci na shahada, kaga bata kai martaba ta shahada ta mutuwa a wajen yaki ba. To wanda baya gane irin waɗannan hadisan sai ya takuɗa wancan da wancan, da ya ji an fita kalmar shahada sai ya ɗauka to kaza ne, ko kuma da an ce wancan abun ba jihadi ba ne sai ya ɗauka kenan yanzu ya halatta kenan in ƙyale a rusawan masallaci, a rusawan makarantar islamiyya, a ci mutuncin matata, a zo a kona dukiyata. Bai halatta ba kai wannan a matsayinka na musulmi. Dole a matsayinku na yan unguwa ɗaya, yan gari ɗaya, ku kare wannan a daidai iyakacin nan da matsalar ta tashi sai ku naɗa wani shugaba dan a tafi da abin cikin tsari har ku ci nasara. Amma baya daidai da jihadi wanda dai jihadi ake raɗa masa suna. Yanzu kun yi ne dan kwatar kai, kwatar kai kuma addini ne. Ina jin muna fahimta waɗannan matsalolin. Shin Annabi Shu'aibu ya yi zamani da Annabi Musa har Annabi Musa ya auri yarsa? Abin da yake kawo wannan shine abin da ke cikin suratul Qasas na cewa Annabi Musa alaihi salam lokacin da yayi kisan kai a Misra ba da niyya ba, to an ba shi labarin mutane na yan garin suna shirin kashe shi, kuma sai ya gudu. Fa kharaja minha khaifan yataraqqab qala rabbi najini min alqawmi adh-dhalimin. Daga nan da ya fita daga Misra sai ya tafi birnin Madina. Walamma tawajjaha tilqa'a Madyana qala asa rabbi an yahdiyani sawa as-sabil. Walamma warada ma'a Madyana, kalmar Madyana da ta maimaitu sai waɗansu suka ɗauka to wannan mutumin da Annabi Musa ya game da shi a Madyana, wanda yake da ƴan mata guda biyu da Annabi Musa ya taimaka musu wajen shayar da dabbobin su ruwa, har ƙarshe kuma aka aura ɗaya daga cikin su ga Annabi Musa. Sadakin shine yayi aiki na shekara 8 zuwa 10, noman shekara 8 shine sadakin. Inni uridu an unki haka ihda ibnatayya hataini ala an ta'jurani thamaniya hijaj fa in atmamta ashran fa min indik wa ma uridu an ashqa alayk. Kaji ko shekara 10 ya ce amma bana so in wahalar da kai. Wato ya masa alfarma ne, noman shekara 10 shine sadakin, amma kuma bana so in wahalar da kai, haka ya ce da shi. To wannan Madina da aka kawo sai waɗansu suka ɗauka cewa to Annabi Shu'aibu ne. Ita ko suratul Qasas kwata kwata bata bayyana sunan mutumin ba a cikin ayoyin. Walamma warada ma Madyana wajada alaihi ummatan minan nas yasqun wa wajada min dunihim imra'atayn tazudani qala ma khatubukuma qala la nasqi hatta yusdira ar-ri'a wa abuna shaykhun kabir. Bata ce ba abuna Shu'aib alaihi salam, a wa abuna shaykhun kabir, mahaifin mu wani tsoho ne ya manyanta, ba zai iya zuwa ya ja ruwa ya shayar da dabbobi, dan haka ya turo mu a madadinsa. Fasaqalahuma thumma tawalla ila dhilli faqala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Faja'athu ihdahuma tamshi ala istihya qalat inna abi yad'uka, bata ce ba inna shu'aiban yad'uka, inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Falamma ja'ahu wa qassa alayhi alqasas qala la takhaf najawta min alqawmi adh-dhalimin. Qalat ihdahuma ya abati ista'jir inna khayra man ista'jarta alqawiyyu al-amin. Qala inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hataini ala an ta'jurani thamaniya hijaj fa in atmamta 'ashran famin 'indik wa ma uridu an ashqa alayk satajiduni insha Allah min as-salihin. Qala dhalika bayni wa baynak ayyama al-ajalain qadaytu fala udwana alai wallahu ala ma naqulu wakil. Kissar ta kare a nan, kissar ta kare. Ina sunan Annabi Shu'aibu a nan? To tunda babu a nan da aka ce Shu'aibu ne, sai ka nemo hadisi, kuma babu hadisin da ya ce Annabi Shu'aibu ne, wani mutum ne dai dattijo. Da haka duk wanda ya ce Annabi Shu'aibu ne baya da aya ko hadisi akai, sai dai kissa. Ita ko kissa dora ta ake akan sikeli na karɓa ko rashin karɓa. In ta inganta a karɓa, in kowa ba karɓa ba ya bace ba Isra'iliyat ne, dan me zaka zo ka gina dalar Goron Dutse akan Isra'iliyat? Ba zai yi ba. Dan me zaka gina dutsen Goza ka dora shi akan Isra'iliyat? Ba zai zauna akai ba. Ma'ana dole sai ka samu tabbatuwar abu kenan. Ina fatan jama'a sun fahimci wannan. Da yawa daga cikin yan uwa waɗanda suke tafsiri, tunda sun saba da kisar ko sun sha faɗa mutane, idan suka ji an rushe su kuma sai su fito suna ƙoƙarin karewa. Na sha jin waɗansu daga cikin yan uwa, waɗansu daga cikin su har suna cewa su ma Ahlus sunna ne, amma suna karewa cewa ya za a ce ba Annabi Shu'aibu ba ne ba. A to kawo hujjar kamar da ta nuna Annabi Shu'aibu ne. Mu mun jawo ayoyin yanzu kowa ya ji su raɗan da baki da wasali, ba Annabi Shu'aibu ba ne ba. Kai kuma kawo aya da ta nuna Annabi Shu'aibu ne. Sannan idan ka duba kisoshin annabawa, ga wanda yake lura da kisoshin annabawa da aka kawo a jere, an kawo cikin suratul Araf, an kawo cikin suratul Shu'ara, an kawo a cikin suratu Al-Mu'minun, qad aflaha al-mu'minun. Ina nufin a wannan lissafin za ga ana fara ambatan Annabi Nuhu, Sannan a ambaci annabi Hudu, sannan a ambaci Annabi Salihu, sannan a ambaci annabi Lut, sannan a ambaci annabi Shu'aib. Sai an kare, sannan sai a kawo Annabi Musa, wanda ke nuna zamanin sa daban-daban. Dan annabi Nuhu bai zamani da annabi Hudu ba, Salihu bai zamani da Hudu ba, annabi Lut bai zamani da Annabi Salihu ba, annabi Lut kuma bai zamani da annabi Shu'aib ba, da haka annabi Shu'aib kuma bai zamani da Annabi Musa ba. Ma'ana duba cikin suratul Araf misali, wa laqad arsalna nuhan ila qaumihi fa qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu inni akhafu alaykum azab yawmin azim. An qari wa ila adin akahum huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu. An qari wa ila Thamud akahum saliha qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu. An qari wa Lutan idh qala liqaumihi atatuna al-fahishata ma sabaqakum biha min ahadin min al-alamin innakum latatuna ar-rijala shahwatan min duni an-nisa bal antum qaumun musrifun. An qari wa ila Madyan akahum Shu'aiba. Aka kare kisar Annabi Shu'aibu, fa akhadhatuhum ar-rajfatu fa asbahu fi darihim jathimin wa tawallahum wa qala ya qaumi laqad ablagtukum risalati rabbi wa nasatu lakum fa kayfa asa ala qaumin kafirin wa ma arsalna fi qaryatin min nabiyyin illa akhadna ahlaha bil ba'sa'i wad dharra. Da an gama wannan, can da aka je gaba aka ce tilkal qur'ana qussu alayka min anba'iha, sun kare ko wa laqad ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati fama kanu liyu'minu, har zuwa ƙarshe sai aka ce thumma arsalna Musa, sannan aka turo Musa bayan shi abin ya wuce. To ya zaka ci shine? Idan ka duba kadabul mu'minun ba haka aka yi, da aka kawo da aka kare aka ce thumma arsalna rusulana tatra kullama jaa ummatan rasuluha kazzabu fa atba'na ba'dahum ba'dha faj'alnahum ahadith fa budal liqaumin la yu'minun. Sai aka ce thumma arsalna Musa wa akahu Haruna, bayan shuɗe wa Shu'aibu da waye. To ya kai ka gano cewa kai annabi Shu'aibu ne? Waye faɗa maka? Ku yi haƙuri in na kausa harshe, dan bai kamata ba kawai idan baka san abu ba ka zo ka kare shi, ko kuma idan wato ka faɗi kuskure kuma Allah ya sa wani ya faɗa maka daidai kuma ka ji ƙyashin dan me za ka karɓi wannan gyaran naka, dan me? Duk abin da ya kawo wannan shine wato shige da ake wa Alqur'ani. Ba inda aka rena Qur'ani irin ƙasar mu. Kowa da azumi tafsiri yake, da mai dala'ilu da mai ishiriniya da wanda ya karatu da wanda bai karatu ba, da wanda ya haddace da wanda ya je wala da yana bai haddace ba. Irin koran alqur'anin nan yayi izubi ya kasa kowa in dai azumi ya sai ya kafa majalisi na tafsiri, wa kuma qur'ani zai shi. Qur'ani kuma kafin ka shiga cikin tafsiri yana buƙatar kana da ido a waɗansu ilmomi da dama, ulumul lugha, ilmomi na lugha kamar nahwu da sarf da balaga da adab, alal aqalli kana da ido a cikin su. Sannan kana da ido a sira, kana da ido a kaza, kana ababe da dama, kana da wadataccen harshen larabci a rubuce da magance kafin ka shiga alqur'ani. Tunda qur'ani an saukar da shi da harshen larabci, amma kawai sai mutum ya kankan ba. Mutumin da in bayan azumi da zaka je da littafin Qatrun Nada ko sharhin Alfiya na al-Ashmuni ko na Ibn Aqil kace zaka karanta a wajensa, shi kansa ya san ba zai iya ba. To kuma nahwu sai da shi zaka shiga tafsiri, shi ko ba zai iya karantar da kai wani littafin nahwu ba. Inda zaka je da balaga ba zai iya karantar da kai ba, kuma sai da balaga za a shiga tafsiri. Inda zaka je da littafin sarf ba zai iya karantar da kai ba, kuma sai da wannan za a yi tafsiri. Inda zaka je da mustalahul hadith, inda zaka je da mustalahul hadith, ka je da usul al-fiqh, ka je da menene, duk ba zai iya shiga ko ba ya da ta cewa akai. Kuma shi tafsiri yana buƙatar dukkan waɗannan kafin ka shiga cikin sa. Wallahi ganganci ganganci mai tarin yawa mutane suke sun raina alqur'ani mai girma, saboda babu gwamnatin da take kare shi da za ta tsawatar a saurara a ji wannan a ce kai shiru kar ka kare magana daga yau, ka zama mai saurare amma ba mai surutu ba. Wallahi ya kamata duk waɗansu a dakatar da su su zama masu sauraro. Allah rufa mana asiri. Gaske ne Zulaikha ta aure Annabi Yusuf? Wannan ma Isra'iliyat ne, babu ayata alqur'ani da ta nuna haka, babu hadisi na alqur'ani da hadisi na manzo Allah da ya nuna haka. Ita Zulaikha ita ce wannan matar Imratul Aziz. Qur'ani ya sa mata suna Imratul Aziz. Sunan Zulaikha din shi ma dai kissosi ne Isra'iliya. Eh, ba wai nasi ne ya ce sunanta Zulaikha ba, wanda ake cewa Zulai a ƙasar Hausa. Zulai wato Zulaikha shine asalin sunan. To Allah sa mun gane. Wannan wani takalmi ne da wani bawan Allah ya kawo, an rubuta al'ajib a jiki, ya ce yana son ya sani sunan Allah ne ko ba sunan Allah ba. Nace ba sunan Allah ba ne ba, lafazin al'ajib. Domin ajib a larabci ana nufin abin mamaki. Kaga sunan kamfanin ne al'ajib, amma sai suka rubuta da Arabiya suka rubuta da boko, to kila wani ya ɗauka cewa sunan Allah ne, ba sunan Allah ba ne. Dan haka dan ka taka wannan ba komai, ba sunan Allah ba ne ba. Dan kar wani aje a ga mai irin wannan takalmin kafin ya farga kila ya ci duka a wuri, da za a iya a tantance din yana da kyau. Allah saka masa alheri wanda ya kawo dan fadakarwa. Yau idan Allah ya kai mu wannan dare ne, yau za mu fara kiyamul layl da daddare insha Allah ƙarfe 1 na dare. Ƙarfe 1 kamar yadda aka saba kowace shekara a nan masallacin Alhaji Muhammad Indimi za mu fara wato sallan tahajjud da izinin Ubangiji. Eh, ni zan yi limanci insha Allah.
Mun tsaya ƙarshen aya ta 99. Wa min al-a'rabi man yu'minu billahi wal yawmil akhir wa yattakhidhu ma yunfiqu qurbatan 'inda Allahi wa salawatir rasul ala innaha qurbatun lahum sayudkhiluhum Allahu fi rahmatihi inna Allaha ghafurur rahim. Za mu tashi aya ta cikon 100. Mai Allah ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم.
Ubangiji ce wasabiquna al-awwaluna, da wato waɗanda suka riga suka tsira ko suka tsere ko suka yi na ɗaya, al-awwaluna mutan farko, min al-muhajirin cikin al-muhajirun, wal ansar da kuma al-ansar su ne mutanen Madina, walladhina taba'uhum bi ihsan da kuma waɗanda suka bi su tare da ihsani. Dukan waɗannan ajujuwan mutane guda uku, wato al-muhajirun da al-ansar da kuma allazina taba'uhum bi ihsan, Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu an, Ubangiji ya yarda da su, su ma sun yarda da shi. Su sun yarda da Ubangiji, sun yarda da dokokinsa da ya shar'anta, waɗanda suka shafi aqida da ake kudurcewa a zuci ko ayyukan gabbai ko mu'amala ta rayuwa, duk sun yarda da wannan, ko ɗabi'u da halaye, duk sun yarda da abin da Allah ya shar'anta, manzon Allah ya shar'anta shi, kuma Allah ya karɓe su a matsayin yardaddun bayi da zai karrama su a ranar tashin kiyama. Radiyallahu anhum wa radwan wa a'adda lahum jannatin tajri, Ubangiji ta'ala ya yi musu tanadin aljanna tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abada, ruwa na gudana ƙarƙashin gine-ginenta suna masu dawwama a ciki har abada. Zalikal fawzul azim, wannan shine rabo wanda yake mafi girma. A nan gurin an ce as-sabiquna, as-sabiquna jam'i na kalmar as-sabiq. Idan an ce as-sabiqu wanda ya tsere, ana tsere wanda ya riga kowa zuwa shine as-sabiqu. As-sabiquna al-awwaluna, waɗanda suka riga shiga musulunci, al-awwaluna na karan fari na farkon, min al-muhajirin, imma cikin al-muhajirun wal ansar ko cikin al-ansar. To malamai sun tattauna kan cewa su wane ne as-sabiquna al-awwalun, tunda akwai as-sabiquna al-awwaluna daga cikin al-muhajirun, akwai as-sabiquna al-awwaluna daga cikin wa al-ansar. Sai waɗansu malaman suka ce as-sabiquna al-awwaluna su ne dukkanin mutanen da suka shiga musulunci tun daga lokacin da aka turo manzon Allah har ya zuwa lokacin da aka yi bai'atul Ridwan a shekara ta 6, lokacin da aka yi sulhul Hudaybiya, waɗanda Ubangiji ta'ala ya saukar da aya kan waɗanda suka halarci wannan bai'a din, ya ce laqad radiyallahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa anzala as-sakinata 'alaihim wa asabahum fathan qariba. Waɗanda duk suka samu rabauta a wannan su ne as-sabiqun al-awwaluna. Wannan zance ne cikin zantuka kuma ya fi fitowa fili daga cikin zantukan malamai. Da haka dukkan sahabin da ya shiga musulunci yana cikin mutan Makka ko yana cikin mutan Madina, ma'ana mutan muhajirun waɗanda suka hijira daga Makka zuwa Madina, al-ansar su ko mutanen cikin garin Madina din wanda suka karɓi bakuncin Annabi, suka karɓi bakuncin ragowar sahabbai, suka karrama su, su ne waɗanda Allah ya ce wallazina awaw wa nasaru, waɗanda suka karɓi bakuncin baki sannan kuma suka taimake su, sun taimake su da dukiyarsu da jinin jikinsu. To waɗannan su ne as-sabiqun al-awwalun, duk wanda ya shiga musulunci har ya zuwa wannan. Waɗanda suka ce a'a, duk wanda ya shiga musulunci har ya zuwa kafin fatahu Makka, domin bayan fatahu Makka in sai daga baya ka shiga to baka cikin as-sabiqun al-awwalun. Wannan zance ne cikin zantuka, wancan dai na farko shi malamai suka fi yawan faɗa. To waɗannan sai wallazina tabauhum, wallazina tabauhum sun shafi tabi'ai da suka biyo bayan sahabbai daga nan gurin har ya zuwa kanmu, daga nan har ya zuwa tashin kiyama. Duk waɗanda suka bi bayan waɗancan ta hanyar imani da kyautatawa, to alƙawalin da aka yi wa waɗancan shi ɗin ma mu ma aka yi mana shi, amma da sharaɗin mun bi su da ihsani, tunda Allah ce wallazina taba'uhum bi ihsanin. Imam Malik ya ce wannan ke nuna wanda duk ya bi bayan sahabbai yana mai saba musu ko ta fuskar aqida ko ta fuskar addini da shari'a, to baya cikin allazina taba'uhum bi ihsan, bi su da kyautatawa. Haka duk wanda ya bi bayan sahabbai yana zagin su, yana la'anta su, yana cin mutuncin su, to baya cikin wallazina taba'uhum bi ihsanin, bi su da ihsani. Idan kana son ka gane su wane ne suka bi su da ihsani, su ne waɗanda suka mayar da sahabbai abin koyin su, suka mayar da aqidar sahabbai ita ce tasu, ayyuka na sahabbai shine aikin su, su ne ayyukan su.
Fahimta sahabbai ita ce fahimta su. Sannan kuma idan sun ga alkhairin su, wato sai su yi koyi da su. In sun ga wani wurare da suka yi kure, sai su roƙa musu gafara. To waɗannan su ne wallazina tabauhum. Idan kana son ka gane wannan, ɗauki suratul hashr da Ubangiji ta'ala ya maganar dukiyar fai'u, ya ce lil fuqara'il muhajirin allazina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Are ka gana al muhajiruna ake nufi, masu hijira daga Makka zuwa Madina, masu hijira daga wani gari zuwa Madina. Sai kuma aka ce wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. To wannan su ne al-ansar, mataimaka din waɗanda suka taimake su. Sai kuma Allah ce wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana, kaga su ne wallazina tabauhum bi ihsani. Saboda bai suka yi ihsani? Yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Ya Allah, kai mana gafara kuma kai gafara ga dukkan wanda suka riga mu da imani. Wa ya riga kowa imani a cikin wannan al'umma ta manzon Allah? Sahabban manzon Allah. Sayyidina Abubakar ne musulmin farko, shi ya fara kalmar shahada kafin kowa cikin maza, kamar yadda Khadija ita ce cikin mata ta fara kalmar shahada, kamar yadda cikin bayi Zaid bin Harisa, kamar yadda cikin yara ƙanana matasa Ali bin Abi Talib. Waɗannan su ne musulman farko da duk wanda suka biyo bayan su. To tun daga kan sahabbai har zuwa yau duk suna cikin sabaquna bil imani, sun rigaye mu da imani. To abin da muke faɗa game da su, rabbana ghfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Ya Allah, ka gafarta mana, ka gafarta waɗanda suka riga mu da imani. Wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu, kar ka sanya wani kulli a cikin zuciyarmu game da mummuni a duk inda mummuni yake. Mu ji muna da wani kulli a zuci mun tsane shi dan ya saba mana, dan ya yi mana ba daidai ba, ko da yana bin Allah wai kai ya maka ba daidai ba. Ya Allah, kar ka sa wannan a cikin zukatanmu. To kaga wannan ke nuna ashe wanda ya biyo bayan sahabbai yana shi musu albarka, yana musu, yana cewa radiyallahu anhum, to wannan shine musulmin ƙwarai. Wanda ya biyo bayan sahabbai yana zagin su irin yadda in shi'a al-imamiyya al-isna ashariya suke yi, to wannan baya cikin al'ummar musulmi. Duk wanda ke tsaron sahabbai, Imam Malik ya ce ba musulmi ba ne ba, wanda ke ƙaunar su kadai shine musulmi. Ya kawo aya ta ƙarshe cikin suratul Fath, Muhammadar Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. Nan ne mahallu shahid na Imam Malik, ya ce li yaghiza bihim al-kuffar. Allah ya kaddara sahabbai sun taru da annabi sun karfafe shi wuri guda, li yaghiza bihim al-kuffar, dan ya baiwa kafirai haushi da su, taron su da annabi ta baiwa kafirai haushi. To sai Imam Malik ce ashe duk wanda yake jin haushin sahabbai to ya zama kafiri, tunda an ce li yaghiza bihimul kuffar. Wa adallahu allazina amanu wa amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran azima. Saboda haka bata ne mutum ya zagi sahaban annabi. Manzon Allah ya faɗa cikin hadisin da Bukhari ya ruwaito, ya ce al-ansaru la yuhibbuhum illa mu'min wa la yubghiduhum illa munafiq. Mutan Madina ba mai son su sai mummuni, ba mai kin su sai munafiki. Faman ahabbahum ahabbahu Allah, duk wanda ya so su Allah ya so shi. Wa man abghadahum abghadahu Allah, duk wanda ya ƙi su Allah ya ƙi shi. Haka manzon Allah ya faɗa. Addu'a ce, man ahabbahum ahabbahu Allah, wanda duk ya so su Allah so shi. Ba ku ce ba amin. Wa man abghadahum abghadahu Allah, duk wanda ya ƙi su kuma Allah ƙi shi. Haka manzo Allah ya faɗa cikin hadisin da Bukhari ya rawaito. A wani hadisin daban riwayar Muslim ya ce ayatul imani hubbul ansar, alamar imani san mutan Madina. Wa ayatul nifaqi bughdul ansar, alamar munafici kin mutan Madina. To kaga kenan idan kana son azana ka cikin walladina tabauhum bi ihsanin, dole ne ka so sahabban manzon Allah. In ka ki su baka cikin walladina tabauhum. Wannan maganar da na yi ita al-Imam Ibn Kasir yayi tun sama da shekara 700 da suka wuce baya a tarihi. Ga ta zan karanto ku ji. Yace faqad akhbara Allahu al-azim, Ubangiji mai girma ya ba da labari annahu qad radiya an as-sabiqin al-awwalin min al-muhajirin wal ansari, cewa ya riga ya yadda da dukkan wanda suka riga shiga musulunci cikin mutan Madina da kuma al-muhajirun, walladina tabauhum bi ihsan, da kuma waɗanda suka bi su da kyautatawa. Sai ya ce me? Sai ya ce wa man abghadahum aw sabbahum, dukkan wanda ya ƙi su ko ya zage su, aw abghada aw sabba ba'dahum, ko ya ƙi ko ya zagi wani sashin su ba su duka ba, wala siyama sayyidu sahaba, musamman ma shugabannin sahabbai ba'da rasul bayan annabi, wa khairuhum da mafifitan su, wa afdaluhum da mafiya darajar su, a'ni Siddiq al-akbar, Ina nufin babban siddiqi Abubakar kenan, wal khalifat al azam, ina nufin halifa mafi girma cikin halifofin annabi Abubakar Siddiq, shine Abubakar Siddiq. Fa inna ta'ifatal makhzula, ya ce domin ƙungiyar da aka tabar da su suka zama tababbu, minar rafida, cikin wanda suka yi tawaye wa sayyidina Husaini yanzu kuma suna kukan tunawa da mutuwarsa, rafida kenan, yu'aduna afdala sahaba, wato suna kiyayya suna gaba da mafifita cikin sahabbai, wa yubghidunahum, suna kin su, wa yasubunahum, suna zagin su. Yace iyazan billahi min zalika, muna neman tsarin Allah mu shiga wannan akida. Wa hadha yadullu ala anna uqulahum ma'kusa, wannan yana nuna maka cewa hankulan su a birkice suke, ba daidai suke ba. Wa qulubuhum mankusa, zukatansu a baibai suke, ba daidai suke ba. Fa aina haula'i min al-iman bil Qur'an, yaya mai zagin sahabbai za a ce yayi imani da al-Qur'ani ko ya faɗa ƙarya yake yi? Idh yasubbuna man radiyallahu anhum, dan suna zagin wanda Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhum. Wa amma Ahlus sunna, ya ce amma mutanen da suke bin sunnar annabi kuwa, fa innahum yataraddawna amman radiyallahu anhu, suna neman yadda ga dukkan wanda Allah ya nuna ya yarda da shi, ya ce radiyallahu anhum. Zamu ce sayyidina Abubakar, sai mu ce Umar dan Khattab radiyallahu anhu, Uthman radiyallahu anhu, Ali bin Abi Talib, Salman al-Farisi, haka dukkan sahabbai. Wannan alamar imani kenan in ka ambace su ka ce radiyallahu anhu. Haka siffar Ahlus sunna take. Yake cewa dan haka suna neman yadda ga dukkan wanda ya nema musu yadda, wanda Allah ya nuna yadda da su. Wa yasubbuna man sabahu Allah wa rasuluhu, Ahlus sunna suna zagin, suna kaskantar da duk wanda Allah ya kaskantar da shi ko manzansa. Wa yuwaluna man yuwalihim, suna goyon bayan dukkan wanda yake goyon bayan Allah da manzan Allah. Wa yu'aduna man yu'adi Allah, suna yin adawa da duk wanda yake adawa da Allah ko yake adawa da manzan Allah ko sahabbansa. Wa hum muttabi'una, Ahlus sunna bi suke yi, wala mubtadi'una, ba kirkirowa suke ba, ba kagowa suke ba. Wa yaqtaduna, koyi suke yi, wala yabtaduna, ba sa fararwa, sai dai su bi abin da an ruga su yi. Ko me suke yi annabi da sahabbai sun riga su yi, sai su zo su maimaita, amma su kago nasu, su kirkiro nasu, ba sa kirkiro salati, ba sa kirkiro zikiri, ba sa kirkiro addu'a, duka da zikirin da salatin da addu'ar duk suna yi ne kamar yadda annabi yayi. Tun daga sallah har abin da biyo bayan sallah sun mu'amalance su mu'amala ɗaya, ala watiratin wahida, sallu kamar ra'aytumuni usalli, khudhu anni manasikakum. Haka Ahlus sunna suke, da zikirin da hailalar da salatin da tasbihin da komai, yadda annabi yadda sahabbai suka haka ake yi. Duk wanda ya kago to ya kago, ma'ana ya kago bid'a kenan, ya kago bid'a kenan. Allah tsare mu. Sai Allah ya ce me?
وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم. وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحيم.
Wa mimman hawlakum min al-a'rabi, daga waɗanda suke daura da ku gefen ku, min al-a'rabi, cikin mazauna karkara waɗanda suke wajen garin Madina, munafiquna, akwai munafikai. Wa min ahli al-Madina, haka daga cikin zaunannun Madina a lokacin Annabi ɗin nan ma akwai munafikai. Ka ji fa lokacin da yafi kowanne tsafta da tsarki, kuma ga Annabi da rai ga sahabbai a cikin Madina, amma a lokacin kuma ga waɗansu munafikai a ciki. To me abin mamaki idan kai a zamanin ka yanzu an samu munafikai? Dan lokacin ka bai kai na Annabi tsarki ba, garin ka bai kai garin Madina tsarki ba, kai din da wanda kuka yi imani ire-iren ka kake kan daidai ba ku kai Annabi da sahabbai tsarki ba. Tare da haka zamanin su an samu bara gurbi. To dan me a zamanin ka ba za a samu bara gurbi ba? Dan me ba za a samu wani rubabban rubabba ba? Za a iya samu. Hikimar Ubangiji ce, huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min wallahu bima ta'maluna basir. Haka duniya take tun daga farko har ƙarshe, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Walau sha Allahu laja'alahum ummatan wahida walakin yudkhilu man yasha'u fi rahmati. Inda Allah ya ga dama sai kowa ya zama musulmi, kowa ya zama Ahlus sunna tsantsa, musulunci da imani babu kafirci, tsayawa akan sunna da babu bid'a. Amma hikimar Allah ta so mutane su zama wasu kaza wasu kaza, sai dai wannan wane ne kan kaza wane ne kan kaza, wannan za a dora ne akan sikelin Qur'ani da hadisi. Ubangiji ya ce wa mimman hawlakum min al-a'rab munafiqun, waɗanda suke daura da ku ko gefen ku da gefen Madina, wato akwai munafikai cikin mutanen karkara. Wa min ahli Madina, haka a cikin mutanen Madina, maradu ala nifaqi la ta'lamuhum. Aka ce marada ala shay'i idza ta'awwada alaihi, idza istamarra alaihi wa lazamahu.
Maradu alal nifaqi, sun doge akan kafir, akan munafunci, sun kafe akan munafunci. Wa hifzan min kulli shaytanin marid. Maradu alal nifaqi, sun doge akan munafunci, sun zarce, sun kisa rabu da munafunci. Aka ce da annabi la ta'lamuhum, baka san su ba, nahnu na'lamuhum, mu ne muka san su, inji Allah. Malamai suka ce cewa la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum, shin wannan ko bai ci karo ba da faɗin Allah ta'ala walau nasha'u la araynakahum fala arabtahum bisimahum wala ta'rifannahum fi lahnil qawl wallahu ya'lamu a'malakum? Da Allah ce inda mun ga dama sai mu nuna maka su, amma zaka gane su da alamomin su, zaka san su da alamomi, zaka gane su ta hanyar daɗin harshe amma babu aiki, ta hanyar haka zaka gane munafukai. To kenan Allah ya bayar da alamomi. To sai malamai suka ce ba cin karo, domin da Allah ce nahnu na'lamuhum ana nufin su duka, Allah ya san dukkan kowane munafiki a inda yake. Amma da aka ce da annabi zaka gane waɗansu da alamomi, ana nufin wani sashi na cikin su, amma waɗansu kan duk yadda kake ga lura ba za ka iya ganewa ba. Shine maradu ala nifaqi, wanda suka kware din kenan, eh suka zama gwanaye akan munafunci. La ta'lamuhum nahnu na'lamuhum, Allah ce sanu'azzibuhum marratayn. Kaga bacin karo tsakanin wannan ayar da waccan. Sanu'azzibuhum marratayn, za mu musu azaba ninki biyu. Azabar farko wato ainihin azaba ta suna da rai, su riga ganin cin nasarar musulunci, ga su suna kaskantattu, suna jin takaici a zuci. Hasara da Allah zai riƙa jarraba su a cikin dukiyoyinsu da 'ya'yansu, tunda Allah ce inna ma yuridullahu li yu'azzibahum biha fil hayatid dunya, ya jarrabe su su riƙa ji a jika. Wannan nau'i ne na azaba. Azaba ta biyu ita ce azabar kabari, bayan sun mutu kafin a tashi kiyama akwai azaba da za a yi musu a cikin kabari, shine sanu'azzibuhum marratayn, ninki biyu. Summa yuradduna ila azabin azim, sannan sai a mayar da su zuwa ga azaba mai girma, ita ce azabar yaushe? Azabar ranar tashin kiyama. Wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab wa ma Allahu bighafilin amma ya'malun ko amma ta'malun. Da haka dai akwai azaba ta duniya, akwai azaba ta barzakh, azaba ta barzakh bayan mutuwa kafin a tashi kiyama, sannan kuma akwai azaba wato ainihin ta ranar tashin kiyama. Malamai suka ce wannan aya tana cikin ayoyin da ake kafa hujja da su cikin Alkur'ani dangane da azabar kabari. Dama hadisai akwai su, amma waɗansu daga cikin yan bid'a mu'tazilawa da waɗansun su suna inkarin azabar kabari ko ni'imar da ke cikin kabari. Suka ce ya za a yi wa mutum azaba a cikin kabari, ko ya za a yi masa ni'ima, ko hasali ma idan za a yi din ya za a yi da wanda kuraye suka cinye shi, wannan kura ta cinye kafar dama, waccan kafar hagu, wannan ta ɗauke nan, ba a sa shi a kabari ba, ballanta na maganar ni'ima ta zo ko azaba. Kaga sun jahilci Ubangiji. Ita wannan azaba amrun ghaibi, al'amari ne na gaibu, ya fi ƙarfin ka kwatanta shi da hankalinka ko tunaninka. Shin yanzu inda wannan naman ya je cikin cikin kurar, Ubangiji ta'ala ba zai isar da rahama ko azaba ba in yana so zai gagar Allah? Bayan ka san Allah ce inna Allah ala kulli shay'in qadir, mai iko ne kan komai, sai ka ɗauka isar da azaba ga wanda kuraye suka cinye wannan Allah baya iya yi, isar da ni'ima ga wanda kuraye suka cinye Allah baya iya yi. Wannan ka jahilci Allah idan kai wannan. Dan idan da hankali zaka kafa hujja ba da shari'a ba, kai ma ya kamata ka yi inkarin su ma da ta fito a kanka. Dan idan ka huda kanka aka fasa kanka, je ka kaiwa likitoci kansu fasa, a ciki ba za su ga gashi ba. Su fasa su gani. Ka kalli ya zuwa farcen ka mana, a yanka yatsun a gani, babu inda za a ga farci. Domin a cikin gangan jiki daga fata sai jijiyoyi sai tsoka sai kashi sai kaza kaza da sauransu, amma ina farci, ina gashi da yake fito maka daga sassanin ko ina a jiki? Idan an huda, idan an yaga, idan an barka a jikinka ba za a gan shi ba. Amma kuma gashi ka yadda da shi, kai inkarin sa mana. To wannan tana cikin ayoyin da ayar da Ubangiji ke cewa wala nuziqannahum min al-azabil adna duna al-azabil akbar. Suka ce al-azabil adna azabar kabari kenan, duna al-azabil akbar, al-azabil akbar shine azabar ranar tashin kiyama. Da Ubangiji ta'ala ya faɗa game da iyalan gidan Fir'auna, annaru yu'raduna alaiha ghuduwan, safe da yamma za a yi musu azaba, azabar safe daban, azabar yamma daban. Aka ce a ina kenan? A cikin kabari. Dan sai ya ce wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna ashaddal azab. Kaga ashaddal azab ba ita ce yuraduna alaiha guduwan wa ashiya ba, domin azabar ranar tashin kiyama ba safe da yamma ba ne ba, fala yukhaffafu anhum al'azab ne, ba a sassautawa. Amma nan ko muqayyadatun bis sabah wal masa, guduwan wa ashiya. Wannan duk ayoyi ne sai ka hada da waɗancan hadisan. Ubangiji ta'ala ce sanu azibuhum marratayn thumma yuradduna ila azabin azim, sai ce wa akharuna atarafu bi dhunubihim. Wannan duk ana lissafin waɗanda ba su je yaƙin Tabuka ba. Ga waɗansu dai waɗanda za a yi musu azaba iri biyu, azabar kafin mutuwa da azabar bayan mutuwa, ga kuma azabar ranar tashin kiyama, kaga uku kenan. To kuma ga waɗansu wa akharuna atarafu bi dhunubihim, akwai waɗansu daga cikin su wanda su sun yarda da laifin su, khalatu amalan salihan wa akhar sayyi'a, sun garwaya kyakkyawan aiki ɗayan ko mummuna.
Asallahu an yatuba alaihim, tabbas waɗannan Allah zai karɓi tuban su. Inna Allah ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. Wato daga cikin waɗanda ba su je yaƙin Tabuka ba akwai munafikai tsantsa, su ne ayar da ta wuce baya aka yi magana akan su. Akwai kuma waɗanda suke musulmai ne amma ragwanci da son hutu a gindin inuwa ba munafunci ba ne bai hana su zuwa jihadi. To su ne aka ce sun garwaye kyakkyawan aiki da mummuna. Kyakkyawan aiki shine imani da sallah da zakka da azumi da aikin haji. Amma mummunan aiki shine annabi ya tafi Tabuka sun kibi. Kaga khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a. Sai aka ce asallahu an yatuba alaihim, lalle Allah madaukakin sarki zai karɓi tuban su. Inna Allaha ghafurur rahim. Hadisi kuma ya zo cikin Sahihul Bukhari, manzo Allah yake cewa mala'iku ne suka tafi da shi, an nuna masa a cikin mafarki mala'iku sun tafi da shi wani wuri. Yace muna cikin tafiya tare da su sai muka gamu da waɗansu halittu ka ahsani ma anta ra'in, mafi kyawun abin da ka taba gani a rayuwarka shine kyawun su. Muka ganin su kyakkyawan halitta. Muna cikin tafiya kan haka sai ga waɗansu kuma a cikin mummunan halitta mafi munin abin da idan ka yi taɓa gane maka. Wato mutane ne rabinsu kyakkyawa rabinsu kuma mummuna. Ba wai rabin mutanen ba, kowane mutum shi kadai jikinsa an raba shi gida biyu, ɗaya ɓangaren kyakkyawa sama da kyawun duk abin da ka taɓa gani wajen kyau, ɗaya ɓangaren mummuna sama da munin duk abin da ka taɓa gani wajen kyau, wajen muni kai mummuna sama da abin da duk ka taɓa gani wajen muni. Yace muna cikin tafiya akan haka, mala'ikun da suke tare da ni sai suka ce wa waɗannan mutane masu wannan sifa, ku tafi ga wani kogi can ku fada ciki. Fa zahabu fa waqa'u fihi, sai suka je suka fada a ciki. Sannan sai suka dawo inda muke, inda annabi da suka dawo inda muke sai muka gansu gaba ɗaya wannan ɓangaren munin ya goge ya zama mafi kyawun abin da ka taba gani. Dukkaninsu sun zama kyawawan halitta. Bayan mun riga mun ga wannan, dan munin ya tafi tattare da su, sannan sai waɗannan mala'ikun suka ce da ni, hadhihi jannatu adnin wa hadha manziluka. Wannan jannatu aljanna ce da ake kira jannatu adnin, kuma ga gidanka can suka zana wa annabi gidansa. Sai suka ce ammal qaumul ladina kanu shatrun minhum hasanun wa shatrun minhum qabih. Amma waɗancan mutane da kaga rabin su da mummuna rabin su kyakkyawa, har sai da aka sa suka je suka yi wanka, sannan sai suka zama kyawawa gaba ɗaya. Fa innahum khalatu amalan salihan wa akhar sayyi'a tajawaza Allahu anhum. Mutane ne wanda suna da mummuna aiki kuma a gefe ɗaya ga wani kyakkyawa, ga kyakkyawa a gefe ɗaya ga mummuna, mummuni mai sabo, mummuni mai zunubi, mummunin da an ce tafi jihadi bai fita ba kuma babu wani uzuri, kaga irin su ne. Sai Ubangiji ta'ala zai yafe musu tunda ya ce asallahu an yatuba alaihim. To me yasa za a yafe wa waɗancan sahabbai duk da ba su ba annabi yaƙin Tabuka ba, saboda suna da sabiqa fil islam. Abinda ake nufi da sabiqa, wani aiki da ka taba yi a baya an yi rizabin ɗinsa yana nan da yawa. Saboda kyawun aikin na bayan, cikas ɗin da ya biyo bayan shi ba zai rusa shi ba. Kamar dai da aka ce Usman, ma darraban Affan ma fa'ala ba'da al-yawm. Duk abin da dan Affan ya aikata daga yau ba abin da zai kawo masa cikas. Kamar yadda aka ce da mutanen Badar, la'alla Allah qad tala ala ahli Badr fa qala a'malu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. Ma'ana suna da kyawawan ayyuka waɗanda sun riga sun gabata a baya. Allah kuma ya ce innal hasanati yuzhibuna sayyi'at. In kana da rinjayen aikin alkhairi to zai taimaka wajen yafe maka mummunan da kai. Shine asallahu an yatuba alaihim inna Allah ghafurur rahim. Talatin.
خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم. ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله هو التواب الرحيم.
Khudh min amwalihim, Ubangiji ya ce da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, karɓi wani sashi na dukiyoyin su sadakatan a matsayin sadaka, wato zakka kenan. Tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, zaka tsarkake su, wato kuma wato tutahhiruhum zaka tsarkake su, tsarki wato ainihin na ruwa ko kuma tsarki na najasa, wato zakihim da kuma tsarki na hali, domin a tazkiya tsarki wato wanda yake kenan na hali, ina fata an fahimta. Biha a sanadiyar abin da ka karɓa na zakka, tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim, sannan kuma kai musu addu'a, shine ma'anar salli alaihim. Inna salataka sakanun lahum, lallai addu'ar da zaka yi musu natsuwa ce a gare su. Addu'a da annabi zai wa mutane natsuwa ce a gare su, shine sakanun lahum. Waɗansu malamai suka ce rahmatul lahum, rahama ce a gare su, shine sakanun din kenan. Ko ka fassara shi da rahama ko ka fassara shi da natsuwa. Magabata dai suka ce idan annabi ya maka kyakkyawar addu'a to Ubangiji ta'ala na sadar da addu'ar zuwa gare ka, ya sadar da ita zuwa ga ƴaƴanka, ya sadar da ita zuwa ga jikokinka.
Saboda albarkar addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa idan an kawo zakka ya karɓa, shi baya cin zakka, amma shine Imam, dole shi za a kawo sai ya kasafinta. To duk wanda ya kawo sai ya masa addu'a, Allah kuma ya shar'anta masa wannan. Inna salataka sakanun lahum wallahu samiun alim. Ubangiji ta'ala mai ji ne sannan kuma masani ne. Wato wannan na ɗaya daga cikin ayoyi da suke nuna wajibcin zakka, kuma Imam ko gwamnati lalle ta shiga cikin zakka. Sai dai in ta ki, to mutane sai su ji tsoron Allah su yi su da kansu. Domin za a tambaye ka ko da gwamnatin ka ta yi sakaci ba ta bin Allah, kai za a tambaye ka me yasa baka bi Allah ba. Baka da hujjar cewa gwamnati ce ta ki bi, zaka bi Allah gurgurdan yadda zaka iya. Da yake Allah sarkin rahama ne, abin da zaka iya shi zaka tambaye ka, abin da ba zaka iya ba zai tambaye ka ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. To saboda haka wato kenan zakka wajibi ce, rukuni ne cikin rukunan musulunci. Sannan kuma hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, waɗansu mutane suka ce su ba za su bayar da zakka ba, tunda an ce annabi ake ba, yanzu kuma babu annabi, su ba za su bayar kowa zakka ba. Sai sayyidina Abubakar ya shirya rundunar yaƙi, ya ce a je a yaƙe su. Sai Umar dan Khattab ya ce zai ya zaka yaƙe su bayan sun fita kalmar shahada? Manzon Allah kuma ya ce duk wanda ya ce la ilaha illallah asama minni malahu wa nafsuhu illa bi haqqihi wa hisabuhu ala Allah, a wannan riwayar illa bi haqqihi, a wata riwayar illa bi haqqiha. Yace manzon Allah ce duk wanda ya faɗi kalmar shahada ya riga ya tsare dukiyarsa da ransa daga gare ni sai da haƙƙinta, hisabin sa yana wajen Allah. Sai dana Abubakar ce wallahi la uqatilanna man farraqa baina salati wa zakati, wallahi sai na yaki duk wanda ya raba tsakanin sallah da zakka, fa inna zakata haqqul mal, zakka haƙƙin dukiya ce. Wallahi law mana'uni iqalan kanu yu'addunahu ila rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam laqataltuhum ala man'ihi. Yace wallahi da za su hana ni da baibayi madaurin dabba wanda a da lokacin annabi suna bayarwa, yanzu na zo ina halifa su je ba za su bayar ba, wallahi sai na yake su akan wannan da baibayi din. Ballantana raƙuma, ballantana shanu, ballantana miliyoyin nairori da daloli da mutane suka ki ba da zakka, wato a yaƙe su har sai sun bayar. Fa qala Umar, Umar dan Khattab ya ce fa wallahi ma huwa illa an ra'aytu Allah qad sharha sadra Abi Bakr lil qital fa araftu annahu al haqq. Da dai na ga Allah ya yalwata ƙirjin sayyidina Abubakar, ya gamsu cewa lallai sai ya yaƙi waɗannan mutanen, sai na gane cewa lallai gaskiya ne, dan Allah baya gamsar da sayyidina Abubakar kan wani abu kuma ya zama bata. Sai Umar shi ma ya goyi baya, dukkan sahabbai sai Ali bin Abi Talib suka goyi baya, sai da aka yaƙi waɗanda suka hana zakka, aka ƙwace ta daga hannunsu daga ƙarfi. To wannan aya tana buƙatar waɗansu ƴan bayanai takaitattu. A fassara da na mata da gangan na mata, dan ita ce fassara da na taɓa yi a dukkan lokacin da na bi ta kan wannan ayar, amma kuma akwai gyara a cikin ta wanda mai saurare bai hango ba, amma gobe ya ji gyaran insha Allah. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah shi ya fi mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi.